Yanzu-yanzu, juyin mulki a Najeriya yana gab da zama, domin kuwa a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto fa, manyan sojoji tare da manyan makamai sun sauka a Najeriya daga ƙasar Rasha domin su juyin mulki a ƙasar sakamakon halin da ƙasar take ciki na tsadar rayuwa. Wannan dalilin ya sa shugaban ƙasar Rasha Putin ya turo sojoji 700 tare da manyan makaman yaƙi da kuma motocin yaƙi domin juyin mulki a ƙasa Najeriya sakamakon tsadar rayuwa da ake fama da ita da kuma waɗanda suke sace dukiyar ƙasa. Amma masu kallo da masu sauraro fa, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, idan wannan ya kasance shigowarka ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu haka fa, kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu hankalinsa ya yi matuƙar tashi da jin yunƙurin juyin mulkin da ƙasar Rasha take shirin yi a Najeriya. Inda bayan kwanakin baya, idan ba ku manta ba, ƙasar Rasha ta fito ta ce babu ruwanta da lamarin cikin gida, ma'ana dai dan ana ɗaga tutar ƙasar a Najeriya ta ce ba za ta shiga ba. To sai dai kuma a daren jiya ne shugaban ƙasar ya ce halin da ake ciki a Najeriya ya yi yawa, sannan kuma ya yi rantsuwa da cewar sai ya sa an yi juyin mulki, inda ya turo manyan sojoji sakamakon sojojin Najeriya ɗin manyan su bakin su ɗaya da 'yan siyasar. Wannan dalilin ya sa ya turo sojoji na daban daga ƙasar Rasha ɗin domin su zo su yi juyin mulki, wanda kamar yadda shafin BBC Hausa ya wallafa, shafin ya tabbatar da cewa sojoji 700 ne suka zo daga sama, ma'ana dai suka zo daga ƙasar Rasha zuwa Najeriya tare da motocin yaƙi da yawa. Sannan kuma akwai Navy Army, ma'ana dai sojojin ruwa, sun zo kimanin su 300 ta hanyar ruwa. Sannan kuma akwai Air Army, ma'ana dai sojan sama, su ma dai sun zo tare da jiragen yaƙi guda 15, da kuma adadin sojojin ya kai kimanin su 172. Lallai ƙasar Najeriya ta cika da sojoji kala-kala waɗanda suka zo daga ƙasar Rasha domin juyin mulki a Najeriya. Haka zalika lamarin fa bai tsaya ta daga iya nan ba, domin kuwa har yanzu dai da muke haɗa muku wannan rahoto fa, babu wanda ya san a ina sojojin suke. Kawai dai an tabbatar da cewa sojojin sun sauka a Najeriya, amma ba a san a wani state suke ba, bare kuma a san a wani gari suke ko kuma wace unguwa. Sannan daɗin daɗawa, labarin fa bai tsaya ta daga iya nan ba. Akwai sojojin RAW. Wayanda ba san abin da ake nufi da RAW ba, idan dai an ce kalmar RAW a turance shine sojan sirri, wanda shi kawai aikinsa ya naɗi bayanai, sannan kuma babban soja ne yake naɗar bayanan. Ma'ana dai duk wanda ka ji an ce wannan sojan RAW ne, to fa ka guje sa, domin kuwa babban soja ne, sannan kuma soja ne mai illa, ga ƙarfi ga kuma dabarar yaƙi. Irinsu ne ake zaɓowa a naɗa su a matsayin sojojin RAW. To wannan dalili shine ya sa hankalin Tinubu ya ƙara tashi, sakamakon kuwa sojojin RAW ɗin suna da yawa waɗanda suke naɗar bayanai suke kai wasu ragowar sojojin. Sannan kuma labarin bai tsaya a ta daga iya nan ba. Sojojin da an ce sun kai kimanin kwanaki 8, ma'ana dai kwanaki 6 a ƙasar Najeriya, su sojojin RAW ɗin kenan, suna naɗar bayanai, domin kuwa masu ne suka sa shugaban ƙasar Rasha ɗin Putin ya yi magana akan cewar zai shiga halin ƙasa Najeriya. To masu kallo da masu sauraro, wannan dai shine cikakken labari da kuma rahoton da muke tafe da shi a yanzu. Kar dai ku manta to, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update.
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And